واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 13 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan 10 ko miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi Kaifa Tutilu Umrakal Intaji, wanda muna bayani ko malam yana mana bayanin abubuwa waɗanda mutum zai lura da su ta yadda zai kalli rayuwarsa. Kuma idan ba manta ba, kwanaki can baya da muka kawo wani babi da muka karanta cikin Riyadu Salihin, ina jin in ban manta ba babi na 12 da babi na 13. Babi na 12 sai ya jawo hankalinmu akan cewa idan ka auna shekarunka kaga ka yi dogon tafiya, ka ci dogon zango a ciki. Misali yanzu mu kaddara za ka yi 60 ko ka za ka yi 70, to sai ka auna a cikin 60 ɗin ko a cikin 70 nawa ka ci. Idan ka ga kaɗan ka ci, to ba komi, ko baka damu da tunanin yin wasu aikace-aikace ba. Amma in ka ga cikin 60 ɗin nan ko 70, idan aka kaddara watakila ba za ka maimaita abin da ka ci ba, to sai kai taka tsantsan, sai kai iya ƙoƙarinka, kai ta yin aiki tukuru don wancan tafiyan. To sai bayan haka nan babi na 13 sai ya ce to kaman menene ayyukan da ya kamata mutum ya bunƙasa? Ya ce farko abin da ya shafi aƙidarka, na biyu ayyukan da suka shafi jikinka. Saboda haka aƙida za ka iya ƙoƙari duk wani abu da zai ɓata ma kalmar shahada to kai ƙoƙari ka tare shi, domin kalmar shahadan nan in aka je lahira babu ita ko ta lalace, to wannan shine muntahal musiba, musiba ta ƙarshe kenan, babu asarar da ta kai muntahal khasara. Wannan huwal khusranul mubin, mutum ya je lahira ba wannan kalma ta lalace. Domin duk rikicin da mutum ya je lahira da shi, idan Allah ya taimake shi kalmar shahadan nan bata lalace ba, to rikicin nan zai warwaru, zai warwaru insha Allah zai warwaru. Amma mutumin da ya je lahira ba kalmar shahada, komi ya riga lalace, komi ya ɓaci, dan ba abin da zai tasiri a can, ba abin da zai ma mutum amfani a can. Domin ko wanda ya shiga wuta, in za a ceci na ƙarshe wajen fita wuta, abin da ake cewa a duba cikin zuciyar shi in akwai imani ko daidai da ƙwayar zarra ne a fitar da shi. To in babu kalmar shahada yana magana. To sannan sai kuma al'amalul abin nan wanda shafi na jawarih, na gaɓoɓi, shine aka kawo salloli da sauran abubuwa. Daga ƙarshe sai ya dunkule ya ce a ciki duka abin da gaɓarka za ta yi ma wanda ya fi kowane kuma tasiri a ciki, ba kaman ka je makaranta, ko ku ɗauka ko ku aji. Amma dai shi abin da ya ce kenan, ya ce to daga cikin abin da za ka yi da gaɓoɓin nan, ya ce magabata sun dubo ba wanda zai fi baka lada a cikin waɗannan sauran abin kaman ka je wurin karatu. Haka ne muka karanta ko? Nan yanzu da za mu yi magana, za mu yi magana ne alfar'u sadis, shine aljihad. Jihadi, akthariyan mutane duk lokacin da jihadi ya fara zuwa masu, aka yi maganan jihadi, abinda suke tunani kawai mutum ya ɗauki makami kawai je ya faɗa, shikenan shine maganan jihadi. Lokacin da muka karanta wani littafi da ake ce ma at-tarbiyya al-jihadiyya, har da hoton bindiga a bangon littafin, da yawa waɗanda suka kalle shi sai su tunanin cewa kawai shi yasa littafin lokacin sai ya cika da matasa sosai, saboda abin da suke kallo yau za a karanta littafin da za a ce a fito na fito ko a tashi a shiga ya hamajiya. Aka karanta babi na farko ba wannan magana, babi na uku sai shi ya ce aljihadul awwal ma shine talabul ilm.
Suka ce a'a. Kaji Mallam Sani, aka ce jihadul awwal da mutum zai fara yi, ilimi. Ba wani arziki a duniyan nan in bayan mutum ya samu ya ce kalman shahada, ko ita kalman shahadan za ta yi tasiri ne da ilimi. In an zo ba mutum ita ma ba a bashi sayan ilmantar da shi. Me take nufi tukunna, ya ce ya a gaya mai ma'ananta, ba ilimi aka gaya mai ba, sai an gaya mai ma'anan kalmar shahada, an ce ga ma'ananta, ka yarda? Ya ce eh. Ka yarda? Ce to faɗi. Ko ba ka ke yi ba? Ba shi sai da ka bashi ilimi kenan. Shi yasa Imamul da ya tashi ya ce babul ilmi, wannan babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Ai ilimi kafin ma ka furda abu ka faɗi, to kai ilimi kuma sannan kafin kai aiki kuma kai magana ka faɗi wani abu, to sai ka ilimi. Wala yajuzu lahu an ya'mala amalan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Ko an yaf'ala amal, kai an ya'mala ne, an yaf'ala amala, an yaf'ala fi'lan. Eh, wala oho dai ba kwana da hadarin ba, ku je ku duba gida. Eh, ai gardama ma. Eh, to almuhimmu a gane ma'anan. To saboda haka jihadi, shi Ibnul Qayyim cewa ya jihadi kala huɗu ne. Yace jihadi na farko shine jihadun nafs, ka yi jihadi na gyara kanka kai tukun. Yace gyaran kai kuwa za ka yi ne na farko shine ka nemi ilimi, ka yi aiki da shi, ka koya ma wani. Abu nawa, Malam Sani? Jihadi na farko jihadun nafs, ni da kai da ke mu gyara kanmu tukuna. Idan muka tashi gyaran kan nan namu, hanya ta farko mai ilimi, mu aiki da abin da muka koyo, sannan mu kira wani a kai. Domin in kai kira ne za ka samu abokin aiki. Akwai aikin da baka iya yin shi kai kaɗai sai da abokan aiki. To in kai kaɗai ka sani, abokan aikin ba su sani ba, ya za a yi ku aikin? Kamar ɗaukan jinka ne. Duk wanda ya zauna ƙauye, ni na ba da misali da shi don 'yan ƙauye sun sani, kuma da Malam Sani nake magana. Malam Sani, in ka ga dama za ka yi yanta, kai komi, ka zo ka yi ɗan boton ka ko kai kan ɗakin ka kai kaɗai, ko ba a riƙe ma ba za ka iya yin wannan. Radda ka gama yanzu a ɗauka fa, akwai wayan da za ka yi ka ɗaukai kai kaɗai? Na? Sai an taru ko? To kaga aiki ne da ka yi kai kaɗai, amma radda aikin ya bunƙasa ka gama, to zai yi kai kaɗai? To kamar ɗaukar akwai aikin da musulunci bai yiwuwa komin ka gane ba ka iya yin shi kai kaɗai, sai kun taru. Haka ne ko? To shi yasa aka ce za ka yi ilimin, sannan ka yi aiki da shi, sannan ka kira kuma wasu a kai. In ka fara wannan, to sai kuma ka ɗauki mataki guda uku kuma. Kaga ga uku can, ga uku can. Na farko shine as-sabru ala ta'a. Sai ka yi haƙuri kai kuma wajen bin Allah. Wannan aikin da kake da shi sai ka cije har abada ba za ka bari ba. Domin agalabiyan mutane in dai za ka riƙa yi masu amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, to zamiyarka suke nema ba daidai ɗinka ba. Idan dai za ka riƙa cewa mutane ku yi ku bari, ku yi ku bari, to su ba so suke yi ka dage akan yin ba, so suke wata rana ka zame. In za ka yi daidai so 1000, radda kai kuskure so ɗaya, ranar nan mutane sun manta da daidai ɗinka, kawai kuskuren nan suke kallo, ba ka taɓa yin daidai ba nan. To sai ka yi haƙuri kan wannan. Shine asabaru ala ta'a. Sannan asabaru anil ma'asiya, sannan ka yi haƙuri daga barin saɓo. Kai ko bai kai saɓo fili ba, abin da ka ga duk zai zuban ma da mutunci, kakka bari a yi ma, kakka yi da kanka, kakka yadda a jawo ma. Saboda haka ko zama ne kakka zauna da wanda ka san in ka zauna ta dalilin zaman shi zai goga ma kashin kaji. Na baka wani wuri, ta so nake mu ta tafiya har sai mun dire. Yawwa, ya fito ko? Domin wanda kake ce ma waye bari, kamar yadda na faɗi can, har a mafarki yana iya mafarkin ma kayi ba daidai ba. Ya zo ya ce shi ko jiya ya yi mafarkin kayi wani abu an kama ka, ya kuma ba mutane labari, kuma mutane su ce wannan mafarkin da kai da gaske ne zai faru. Ba ya damu mutane ba? To kaji wala zari.
To ko shi ne aka ce Maƙiyin da aka cika in mutum ya yi alheri so dubu ba zai faɗa kowa ba, amma in ya yi guda na kuskure zai gwada ya ce wani ya kaza.
To ai haka yake dama, haka yake. Nawa kenan yanzu? Biyu ko a wannan? Na uku, na uku. Sannan as-sabru inda al-ibtila aw inda al-mulimmat aw al-kawarith, cijewa lokacin da aka samu jarabawa. Dan ka samu jarabawa, to ka ja bakinka kai shiru, kada kai ta koke-koke kana gaya wa mutane, domin dama maƙiyinka yana jiran da za ka fashe da kuka. Ya fito? To sai kai shiru, ka cije wannan abun, kada ka kai kuka wurin kowa a lokacin sai wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Idza shakauta ila ibn adam fa inna ma tashki rahima ila alladhi la yarhamu. Duk yayin da ka ɗauki kukanka ka kai ma wurin ɗan adam, ka kai ɗan adam ka je kuka akan wani abu ya dame ka, to ka kai kukan mai rahama ne, mai tausayinka, ka kai kuka wurin wanda bai tausayinka. Na? To, ya fito? To waɗannan su ne guda uku. Kaga ɗaya ga uku na farko ga uku. Wannan shine jihadun nafs, shine jihadi na farko, awwalul jihad, ashaddul jihadu jihadul hawa. To shine na biyu. Na biyu shine jihadu shaitan, shine wancan bayan wancan na farkon jihadun nafs, sai jihadu shaitan. Jihadu shaitan shine namba ta biyu, fada da shaitan. Shi kuma idan za ka yi fada da shi, sai ka samu makamai guda biyu na nuclear weapons waɗanda za su ji mai yadda ba zai iya illanta ka ba in kana da waɗannan makaman. Shine ka samu jihadul hawa wannan ko sha'awat wa shubuhati, ko sha'awa wa shubuhat, daf'u shahawat wa daf'u shubuhati. Ka nemi makami da zai tunkuɗe maka shubuha ya tunkuɗe ma sha'awa. In dai duk abin da ka gani za ka so shi, ka gama yawo, shi ɗan ya kama ka ya gama. In dai duk inda ka ga wata kwana baka tantance ta ba za ka faɗa, shaiɗan ya gama cin yaƙi da kai. Saboda haka sai ka yi wannan. In ka yi wannan jihadin, jihadi an ce jirgin halaka biyu gare. Jirgi na ɗaya an rubuta ashahawat, na biyu an rubuta ashubuhat. Kuma yana taruwa a bakin gaɓar rafi ya ta kwasan mutane, ya cika jirgin sha'awa, ya cika jirgin shubuha, yana kaiwa yana juyewa. Ga kuma annabawa su kuma jirgin su an rubuta siratun mustaqimun ilal janna, amma ba sa shiga, mutane ba sa shiga wancan jirgin suke zuwa suna ta shiga. Shaidan zai cika ya kai ya dawo, ya cika ya kai ya dawo. Ga annabi na kira ma'anawi, ba wanda ya shiga jirgin. Wasu ma maimakon in annabin ya jira ya jira ya jira sun ki shiga jirgin, su bashi ya tuka jirgin shi ya tafi, sai a samu mutum ɗaya ya shiga, wata ran mutum biyu su shiga. Wasu da suka yi tawaye da suka zo sai suka fasa jirgin suka kashe annabin ma, saboda ba za su shiga ba. Maimakon su bashi ma da jirgin shi, ba za mu shiga ba ka tafi, sai suka ce a fasa jirgin a kashe annabin ma, saboda ɓannarsu ta kai ɓanna. Wannan su ne jihadi kala biyu. Jihadi na uku shine jihadul munafiqin, yanda za a ware, sai an ware, in ba ka ba wancan ba zai yiwu ba, sai an yi jihadin warewa tsakanin mutanen kirki muminai na gaskiya, a ware su da munafukai kuma bambanci. Uku kenan ko? To daga nan sai jihadul kuffar, yaƙan kafirai. Dan yanzu an tantance an ware, to sai a yaƙi kafirai kuma. Ya fito kala huɗu. To yanzu za ku ga cikin maganganun da za a yi nan, za a yi maganan jihadin nan, za a dunkule su a yi ta magana, amma kowane zai fito, wanda zai fito da wannan zai fito, na ilmi, na dukiya, da wane ne zai zo, na ran ma zai zo. Saboda haka mutum zai yi da wannan, ya gyara ran shi sannan ya faɗi wasu, ya gyara ran shi sannan ya abu nan ɗin wasu. Wannan shine afdalul amal. Ya fito? To mu tafi cikin littafin. Alfar'u sadis, al-jihad. إن الحرص على الجهاد في سبيل الله تعالى بالنفس والمال أو بأحدهما هو أحد الوسائل المهمة لإطالة العمر الإنتاجي. Yace yin jihadi fi sabilillah Innal hirsa alal jihadi, kwaɗayi akan yin jihadi fi sabilillah, saboda ɗaukaka addinin Allah, bin nafsi, mutum ya yi jihadi da ransa, ya ba da ransa, wal mal, ya ba da dukiyansa akan tabbatar da waɗancan abin da muka faɗi. Au bi ahadihima, ko ya ba da ɗayansu, ya ba da ran ko dukiyan. Shi bai je bai ba da dukiya, ko ya je abin nan ba, ya je da ran shi bai da dukiya, amma ya je da ran shi, ko ya haɗa duka biyu. Wannan huwa ahadul wasa'ilil muhimma, shine ɗaya daga cikin hanyoyi wasila waɗanda suke muhimmai li italatul umril intaji, na yadda mutum zai bunƙasa rayuwarsa ta yadda za ta haifo masa, ta sama masa wani abun ban mamaki. Wa wasilatun azima li kasbi thawabi sinin tiwal tiwala maqabil sa'atil jihadiyya qalila. Kuma wannan ita ce hanya babba li kasbi thawabi sinin, ta yadda mutum zai samo ladan shekaru tiwal nasu tsawo, maƙabila sa'atin jihadiyatin qalila, in an kwatanta da sa'o'i wanda mutum yayi na jihadi ɗan kaɗan. Inna badalan nafsi fi sabilillahi ta'ala la yuqarribu ajlan wa la yaqsiru umran, walakinahu faridatun rabbaniyya samiyah wa imtihanun sa'bun lin-nafsi la yaqdumu alayhi illa man ahabba liqa'a Allah wa ahabba Allah liqa'ah. Yace inna badalan nafsi fi sabilillah, mutum ya sadaukar da ran shi, ya ba da ran shi saboda Allah tabaraka wa ta'ala, la yuqarribu ajalan, wannan ba shi zai sa mutum ya mutu da wuri ba. Yake cewa wai abun nan bai yana cewa wai wa menene ma, na manta baitin. Yake cewa kai subhanallah, to na manta, sai na tuna, in Allah ya sa na tuna shi kenan. Yake ce na wai tuna yawwa, barakallahu fik. Man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Barakallahu fik. Man lam yamut bisayfi, duk wanda bai mutu da takobi ba ma, ko yanzu mu ce in baka mutu ma da bindiga ba, man lam yamut bisayfi, wanda bai mutu da takobi ba ko da wani takobin, mata bi ghairihi, sai ya mutu da waninsa in ajali yayi. Ta'addadatil asbabu, sabubban mutuwa suna da yawa, wal mautu wahidu, ita ko mutuwan duk ɗaya ce. Da wanda ya ci kaza ya mutu, da wanda ya sha wani abu ya mutu, da wanda yunwa, duk in sun mutu sunansu mutuwa. Da wanda aka caka da wuka, da wanda aka harba da bindiga, da wanda ya mutu hatafa an fihi, duk in an zo sunansu mutuwa, ba su da ismul mubalaga, ba a cewa hadha amwatu min hadha, kulluhum matu wal mautu wahidu. Saboda haka sababin mutuwa yana da yawa, ita kuma mutuwan ɗaya ce. Babban masifa mutum ya mutu a banza. Saboda haka shine ne ke cewa wannan ba la yuqarribu ajalan wa la yaqsuru umran, baya jawo ajali kusa kuma bai rage ma mutum shekaru. Shi yasa Khalid bin Walid yake cewa kai, uwan matsoraci ta yi asara. Ya ce tsoro bai da wani amfani. Ya ce da a ce shiga haɗari shi ke sa a mutu da wuri, haba da ya daɗe da mutuwa. Ya ce domin ko a yaƙi sai ya lura da inda ya fi haɗari yake shiga, amma kuma gashi bai mutu ba wajen yaƙi. Ya ce sai ga abun baƙin ciki, yau zan mutu a kan tabarma kamar yadda tsohon raƙumi ke mutuwa a garke. La haula wala quwwata illa billah. Shi baƙin cikin shi yau bai mutu ba wajen jihadi. An ce shi ne mutum guda ɗaya wanda ran da ya mutu har dokin shi sai da ya kuka akan an rasa maza. Da aka kai shi makabarta, aka je wajen kabarin, malam da aka watse kawai kowa ya taho, to shi ta wannan dokinsa ne ya tsaya daga kafafunsa sama yana zubar da hawaye, yana kukan, yana kewan mai gida yau ya mutu, bari ya tsaya shi ya mai wannan jiran da aka ci a jira kan kabari saboda ya ansa tambayoyi. Dokinsa ne ya tsaya ya kuka kan kabarin, ya ce matar rijal. Saboda haka ko yanzu ina zai samu mai hawa irin oga Malam Sani, ko yanzu zai samu wani mahayi irin mai hawan shi, kawai saboda ya faɗa, saboda kawai ɗaukaka kalmar Allah tabaraka wa ta'ala. Na?
Ce wani malami ce dalilin da ya sa bai musulmai shahada saboda kalmar nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayfun ko sayfun nasu Saifullahi Maslul.
Saifullahi al-Maslul.
Wannan kalmar ita ta hana shi, domin in har da an kashe shi to an karya sai
Barakallahu. Kai, wannan ma latifa ce jayyida. Yace wani malami, ku ji magana, latifa ce jayyida. Yace wani malami shi ya ce abin da ya sa Khalid bin Walid bai samu shahada ba, domin fa shi duk abin da za a yi a mutu an sa shi yayi, domin in dai shiga rukukin yaƙi ne an yi. Kai, akwai inda aka zo za a yi wani faɗa, sai suka ce, kafiran suka ce faɗa dai da su Khalid ba zai yiwu ba, amma su abin da suke so a nuna masu karama cewa su mabiyan manzon Allah ne kawai su su gani. Aka ce me suke so a yi masu? Suka ce za su ba da wani dafi, dafin nan ba su taɓa ba wani shi ba ya wuce seconds bai mutu ba, amma suna son kwamandan yaƙi shine Khalid bin Walid ya sha dafin nan kawai, dan in ya rayu sun san shi mabiyin manzon Allah ne. Shi kuma ya karɓi dafin, ya yi tawassuli, ya kira sunan Allah, ya ce ya Allah, ka san mabiyan manzon ka muke, mun yadda da shi, mun yi imani da kai, mun yi imani da manzon Allah, mun tabbatar mu ba ma shakkan manzon Allah, amma mutanen nan suna shakkan aiko manzon Allah da kai. Ina tawassuli da wannan sako na shi Allah, zan shanye dafin nan dan kawai mutanen nan su musulunta su an shi addunna a matsayin ya shanye dafin, kuma ba abin da yi. To shine Malam Abubakar ya ce wani malami cewa ya abin da ya sa Khalid bin Walid bai samu shahada ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa suna Saifullahi Maslul, tunda shi ya mai wannan sunan lokacin da aka tafi wancan yaƙi, yaƙin Mu'ta, ghazwatu Mu'ta, da aka sanya wannan kwamandoji guda uku abin nan ba, Zaid bin Haritha, sannan kuma Ja'far bin Abi Talib da Abdullahi bin Rawaha. Lokacin da ya ce masu idan an zo wannan Zaid bin Haritha in yayi shahada to Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta, wannan Ja'far ya ɗauki tuta, in Ja'far yayi shahada Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta. Daga nan kuma su musulmi su zaɓi wanda suka abin nan bai zama ya zama kwamandan su. To yana an ɗauko mai yaƙin kamar yadda muka san yanzu ana ɗauko live coverage na yaƙin, ana nuna wa manzon Allah yana zauna masallaci yana ganin ana fafatawa, ya sunkuyar da kai ya ce yanzu Zaid bin Haritha ya yi shahada. Aka ƙara tafiya ya ƙara sunkuyar da kai ya ce to Ja'far ya yi shahada, an datse mai hannu, saboda haka za a musanya mai ma da wannan hannu a aljanna zai riƙa tashi shi da mala'iku. Sannan bayan haka nan kuma ya ce to yanzu da aka gama ukun suka ƙare, Abdullahi bin Rawaha ya ɗauka, to ya yi shahada. To yanzu musulmi sun danƙama ragaman abin nan yaƙin su a wani daga takobin Allah sai Khalid bin Walid. Yanzu sun danƙa ragaman yaƙin su yanzu a wani takobi, saifun nemin suyufillah, saifullahil maslul. To saboda haka sai aka ce to yanzu dalilin an mai wannan sunan shi yasa aka ce to bai shahada ba, domin da an kashe shi wurin yaƙi sai kafirai su ce to takobin Allah ya kare. Ka ji nan. Saboda aka sai mutu akan tabarma. Amma fa cewa aka yi ba wani wuri da zaka iya sa yatsunka guda haka a jikinsa face akwai sara da takobi ko suka da mashi ko harbi da kibiya, ko ina jikin shi rauni ne. To kaji, ku karanta cikin wancan littafin Ash-Shaja'a ko kuma Rijalu Haular Rasul, kaga yadda baradan nan suka abun nan, ko suwar min hayatus sahaba ya fi sauƙi ma. To sai ka gani, kaga irin yadda suka yi. Shi yasa ran nan nake gaya muku da muke wani karatu nan nake ce maka duk wanda kaga yana da ran masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tashin farko ka bashi uzurin cewa jahili ne shi, saboda haka bai ma san su ba, bai san me yake faɗi ba, abin da ya ji kawai da shi yake aiki. Saboda haka ba karantawa ya ba, kawai an gaya mai an ce mutanen nan mugaye ne, shi ma yadda mugaye ne kawai shi kenan, ba tare da dalilai ba. Amma in dai mutum mai hankali ne, a karanta mai tarihin sahabbai gaba ɗaya, a gaya mai a ce waɗannan ga abin da suka, sannan kuma ya zo ya karanta maganganun manzon Allah da ya nuna mahimmancin sahabban nan. Yanzu ka dibi nan karatun da muke na wannan littafin na Minhajus Salihin ko da aka fara kawo abubuwan da suke magana akai, ba wanda zai wannan sai in bai san su ba. To wannan shine dalili. Kaga wannan latafa ce jayyida. Saboda aka dokin sama sai da ya jinjina a ranar da ya bar duniya. To shine nan ya fito ko? Walakinahu faridatun rabbaniya samiya, sai dai zaki wannan yaƙi Wata farilla ce ta Allah tabaraka wa ta'ala mai daraja, wamtihanun sa'abun, kuma wata jarabawa ce mai wahala sai wanda Allah ya so. Wannan sa'abun ne li nafsin la yaqdumu alaihi, wato wannan li nafsin la yaqdumu alaihi illa man ahabba liqa Allah. Ba wanda zai iya kutsawa yayin wannan aiki sai wanda yake son Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ke so ya haɗu da Allah. Wa ahabba Allahu liqa'ahu, kuma shi ma Allah na so ya haɗu da shi. Amma wanda duniya ce gaban shi, matsala ce. Kaifa yakunu lil qital fi sabilillahi nasibun fi italati al umr al intaji? To yaya za a yi a ce idan mutum yana jihadi fi sabilillah zai samu wani kaso wajen bunƙasa rayuwarsa, wajen samar da aiki mai kyau? Isma ila hadhihi ta'ifa min al ahadith an nabawiyya. Saurari waɗannan ɓangarori da za su yi magana na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An Imran bin Husayn radiyallahu an. Ku duba wannan mutumin, wannan sahabin na manzon Allah Imran bin Husayn, shine muka ba da labarin sai da ya shekara 30 yana kwance akan tabarma yana jiya, amma bai taba kai kuka wurin wani ba, bai taba ce ma Allah me yayi ba, me yayi ma Allah aka sa mai wannan. Har sai da ya kai ga bayin sama, sai da aka yi masa shi a ƙarƙashin gadonsa kawai, aka burma gadon inda yake kwance, aka yi masa wurin dan bai iya tashi. Wata rana abokan shi suka zo suka kalle shi suka yi kuka su biyu, saboda kowa ya ƙyale shi. Shekara 30 mutum yana kwance, masu yi masa hidima da masu taimakonsa duk sun gaji. Sannan shekara 30 yana kwance. Ya ce masu da suka zo suka yi kuka suka ce, kai, ba ka roƙon Allah ya fitar da kai daga cikin wannan musiba? Shekara 30 yau kana kwance, ba ka fita, ba ka komi. Ya ce ba zai yi ba. Ya ce na gamsu da cewa Allah ya zaɓa man wannan shine ya fi man, shi yasa. Ya ce saboda yana fama da wannan ciwo, wata rana ya sa an masa gashi, da mala'iku na zuwa suna gaida shi, yana zuwa yana magana da mala'iku, kuma annabi ya ba da labari yana zuwa su yi magana ma da mala'iku, su yi hira da mala'iku, sannan su tashi su tafi. Ran nan sai sa aka yi masa lalas aka gasa, sai ya kwana biyu bai ga mala'ikun nan ba, ba su zo ba. Saboda haka sai ya ce sai ya fasa ya daina, sai ya ga sun dawo. Daga nan sai ya gane cewa zaman shi da rashin lafiyan nan ya fi masa zaman shi lafiya, saboda mala'ikun nan na zuwa kenan. Dan saboda haka ya ce shi ba zai kai kuka wurin wani ba, ba zai damu da wannan abu ba. Ya ce tabbas yana da yaƙinin cewa haka Allah ya zaɓa masa. Ba duniya ita ce wani abu ba. Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin mustajabud du'a, yana daga cikin wanda ake karɓa addu'a su. Amma daga ƙarshe makance, ya zo Makka, mutane suka ji ga Sa'ad ya zo Makka, suka rugo da gudu, kowa ya ce a yi masa addu'a, ya daga hannu ya ce ya Allah ka bashi kaza, an gama, ya Allah ka bashi kaza. Wannan ya rugo ya ce ka roƙa man kaza, ya ce ya Allah ka bashi kaza. Saboda mustajabud du'a ne, annabi ya tabbatar da duk in yi addu'a sai Allah ya karɓa. Sai wani matashi ya taho ya ce ka gane ni? Ni ne dan gidan wane. Ya ce na gane ka, ai da jin muryar gidan yan gidanku na sani, na gane ka. Ya ce ya baffa, kai gashi kai wanda ake karɓan addu'ar ka ne, ga mutane na ta cincirundo suna zuwa kana masa addu'a kuma an gama, me yasa ba za ka roƙi Allah kai kuma ya buɗe ma idon ka ba? Ya ce ya ɗana, baka gane abin ba ne. Ya ce ai da ya cire man idon nan ina da yaƙinin zai bani abin da ya fi su ne, shi yasa da idon ne ya fi man da ya bani da su, tun da kawai ya anshe su to shi ya fi man, ba zan roƙa in ce dawo man da abin da ba shi ya fi ba. Malam Sani ya ɗan fito? Ya ce shi ya fi man, ya zaɓa man wannan, da a ce wani abu ya fi man da ba zai anshe idon bai banne ba ido. To ni kuma ba zai yi yanzu in roƙe shi ya dawo man da abin da aka fi ba bayan ya ban wanda ya fi. Ya fito? Kai Allah ka ba mu haƙuri. Idan jarabawa ta zo, Allah ka taimake mu mu cije ma jarabawa nan mahma kanatil kawarith. Duk tsananin yadda za ta juya, Allah ka ba mu ikon mu cije mu daure, kada mu riƙa kai kuka wurin wanda ba zai mana komi ba, shi ba kukan yake ma. Ya fito ko? To wannan shine dai. To shi dai wannan shine Imran bin Hussein, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, maqamur rajulu fi saffi fi sabilillah, inda mutum ya tsaya a cikin sahu Idan za a yi jihadi fi sabilillah, to wurin da mutum ya tsaya, kowa inda yake tsaye, afdalu inda Allahi min ibadati rajulin 60 sana, ya fi soyuwa wurin Allah akan bautar da wani yayi a wuri shekara 60. Malam Sani bai fito ba ko?
A ya fi mana insha Allah.
Idan aka je jihadi, kowa inda ya tsayan nan, wannan tsayuwar da mutum ya a wannan lokacin, daidai lokacin da za a ce an tsaya a daidaita a fara, to tsayuwar da mutum ya yi wannan wurin, darajar ladatta ta fi ladan mutumin da ya yi shekara 60 yana bauta rana ɗaya kawai. Fa inna mujarrada wuqufil muslimi fi saffi fi sabilillahi sa'a min az-zaman, mutum kawai tsuran ya tsaya a sahu lokacin da za a yi jihadi fi sabilillah, mutum ya tsaya a cikin sahu awa ɗaya ko ɗan wani lokaci na zamani, khairul lahu min ibadatihi lillahi 60 sana, ya fi masa alkhairi akan bautar da ya yi saboda Allah shekara 60. Banda ma wadda akwai rudani a ciki, wannan mai kyau ta shekara 60. Wa wuquful muslimi fi saffi sabilillahi sa'a, na koma baya ko, fama baluka biman jahada ayyaman wa shuhuran wa tahammala fi sabilillahi fi sabili dhalika al'adha was-si'ab. To menene labarinka ga mutumin da ya yi jihadi fi sabilillahi kwanaki da yawa ko watanni da yawa? Ka kalli wancan sahabin, baban Rabi wannan ko baban Rabi'atul Ra'i, ya ma sunan shi sahabi? Abdurrahman bin wane ne sunan shi? Kai, na mun manta, amma dai mu bar shi kawai don mu gane kada mu bata. Baban Rabi'atul Ra'i, shi Rabi'atul Ra'i shine kuma malamin Imam Malik. To baban shi sahabin da ya tashi tafiya jihadi, ya bar wannan tabi'in ne a ciki, ya ɗauko kuɗi dinari dinari wajen 30,000 ya ban maman. Kaji Malam Sani, da ya tashi tafiya jihadi, za a tafi jihadi, ya ce to shi jihadi ya kama. Sannan maman tana amarya, matar shi tana amarya, ashe akwai wani abu a cikinta. Ya ba ta kuɗi dinari 30,000. Ka kalli 30,000, dinari 20 ne fa nisabin zakka. To a cikin duk 1,000 kaga sai ka samu nisabi so 50. To nisabi so 50, shi 30,000 ya bata dinari lokacin. Duk cikin 1,000 akwai nisabin zakka so 50, abin nan guda, abin nan nisabin zakka so 50 na? To 50 so 30 za ka yi. 1,000 50 ɗin, to ka auna. Haka ya ban mata wannan kuɗin, ya tafi jihadi. Ya ce ga kuɗi nan, ki ci gaba da kulawa da kanki har sai in Allah ya kaddara na dawo, in ban dawo ba sai mun haɗu aljanna. In kin ji shiru ki aure. Ita kuma da aka bar mata kuɗin nan, ta zo ta gano da ciki, ta ce dama kaga ta haihu, da ta haihu ta ce baban ɗan nan ya bar kuɗin kulawa da shi, don haka ba zan yi aure ba, zan zauna in ta kulawa da ɗan nan har sai na yanke tsammani a matsayin babansa bai raye. Baban nan ko bai dawo ba, bai dawo ba har sai da aka yi wajen shekara 30 yana ta jihadi. Shi ko duk inda aka buga wani abu na jihadi, sahabban manzon Allah zai buga, yana nan a tare da shi. Aka tafi aka yi ta jihadi har sai da shekara 30 ta wuce ya dawo. Sadda ya dawo, ɗan shi har ya zama malami, yana fatawa, yana karantarwa a cikin masallacin manzon Allah. Ya dawo ya gane gidansu, ga gidan shi nan ya gane. Ya shiga cikin gida, yana so ya shiga cikin gida, mai gida ya taho ya tare shi. Ɗan shi sannan shi ne mai gida, shi ma da mata a cikin gidan. So za a shiga cikin gidanmu, za a shiga mai cikin gida. Ya zo ya ƙoƙarin shiga gida, shi ma ya taho, aka fara fafatawa, ya za yi, ga ɗashi kuma ya yi gadon baba, ga ilimi, ga shi ma ya zama mayaƙi. Maman ta ji sauti, matan daga cikin gida ta ji sautin mijinta, ta gano wannan sautin nan, ta san sautin nan, ta kole ko ta gan shi, ta ce baban kai. To Shi kuma ya yi sallah a masallacin manzon Allah ma ya ga ana ta karatu, wani na ta karatu, yana ta karatu, an zagaye, malamai sun taho daga wurare daban-daban suna ta karatu. Bai san ɗan shi ba ne ma. To kaji na?
Masallaci ya cika makil da mutane, shi kuma can ƙarshe.
Eh, shi to baban ba. Ya ga masallaci tab ya cika da mutane ana ta karatu, shi yana ƙarshen baya ma. Wannan wane ne haka? Wane ne wannan ya shahara a masallacin manzon Allah har an cika masallaci ana sauraren shi? Duk bai san ashe ɗan shi ba ne. To dai daga baya abin da ya faru ya faru, kun ji sauran an je tarihi. To dole abin da ba shi ake karantawa. Aka dawo kawai ce ba ta shi, to yanzu ya dawo, yaya magana kuɗi? Ta ce abin da ka gani na masallaci kuɗin ka kenan. Wannan abin da ka ban man kuɗin nan, tarbiyyar da na yi kenan, ka ga wannan da ka gani a masallaci. Shi ko ya ce to ai wannan kuɗin ko linkin ba linkin su ne ba aka samu wannan. Magana ta ƙare mallan Sani. An kashe kuɗi a banza? In wani yanzu sai dai zo tadda jere a ɗaki. Duk ta kashe kuɗin ta sai jeren ɗaki. Ko? Eh? In ta tsaya ina za ta tsaya? Shekara 30 ta tsaya? Ha ba ina ta tsaya ina. Ga kuɗi ya ban mata. Eh, ta auro yaro. Ita yau za ta aure, ba aure za ta, ba auren ta za ba, aurowa za ta yi. Tsaya nan ma. Ya ma fito ai karatun. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال مر رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بشعب فيه عيينة من ماء عذبة فعجبته لطيبها، فقال لو اعتزلت الناس فأقمت في هذا الشعب ولن أفعل حتى أستأذن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا تفعل، فإن مقام أحدكم في سبيل الله أفضل من صلاته في بيته 70 عاما. ألا تحبون أن يغفر الله لكم ويدخلكم الجنة؟ اغزوا في سبيل الله، من قاتل في سبيل الله فواق ناقة وجب له الجنة. صلى الله عليه وسلم. Aka ce wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sai ya wuce a cikin wasu daji, wasu cikin ciyawa, wajen irin ciyawa cikin dajin nan tsakanin duwatsu da duwatsu da ciyawa, sai ya ga wani ɗan marmarar ruwa yana fitowa ta wurin, shine Uyayna. Ya ga irin wannan ruwa yana kwararowa ta wurin, ruwa mai daɗi mai sanyi, ya ji yana kwararowa, sai ya ce ka ni yanzu maimakon shiga cikin rikice-rikicen mutane, ko ma kawai in ɗebe kaina daga cikin mutane in yi itizali, in balle daga cikin mutane in dawo nan wurin in zama na in tabauta Allah har in mutu kawai, bai bi man ba. Ya ce amma fa ba zan yi haka ba sai na tambayi manzon Allah, na nemi izinin manzon Allah, a iya yin haka in fita daga cikin mutane kwata-kwata, saboda mutane kana cikin su musiba ce wata rana, duk da wata rana kuma rahama ce. Amma sadda duniya ta rikice, kaga duk inda ka yi ba so ake abi Allah ba, yin wannan matakin shi ya fi mutum. Saboda haka sai ya ce amma ba zai yi haka ba sai ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya tambayi manzon Allah cewa ba na koma daji ni in zama na ba, in ware na samu wurin huta, na samu ruwa, in tabauta Allah na kawai. Sai annabi ya ce masa kada ka yi haka, ana buƙatar ka a gari, ana buƙatar ka cikin mutane. Fa inna maqama ahadikum fi sabilillah, ka zo tunda yanzu jihadi ake, ɗayan ku wurin da ya tsaya kawai a jihadi fi sabilillah afdalu lahu min salatihi fi baitihi 70 yawman, shi ya fi masa akan yayi sallah a cikin gidansa shekara 70 aman 70 aman, ya fi masa akan ya zauna yana sallah a cikin gidansa shekara 70, kwana ɗaya kawai, tsayuwa ɗaya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wa yudkhilakum aljanna, ba kwa son Allah ya gafarta maku ya shigar da ku aljanna? Ughzu fi sabilillah, ku yi jihadi, ku yi yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah. Man qatala fi sabilillah fawaqa naqa, duk wanda ya yi jihadi fi sabilillah gwargwadon yanda za a tatsa raƙuma nonon ya guda, shine fawaq. Idan ana tatsar raƙuma ko kuma shanu ma, wanda ya sani ya sani, wata rana an tatsa an tatsa an tatsa za ga kamar wata rana ma za ta riƙe nono ne ita ma saboda ɗanta, ta matse shi kawai daga nan ka ɗiba daidai naka kawai ta shanye sauran ta shiru, ka je ka ja ka ja ka ja, in ka ɗan daɗe aka haƙuri ka saki, ko shi ɗan kai wayo ka bashi sai ta sako shi ya bara ka ƙara ƙwacewa ko malasari A to ita ba ta na?
Gaskiya na ga haka a ƙauyen mu.
Au sosai.
Ba ta ba da ba da amma da an saki sai ka bakin na ya cika da kuma da ɗan.
In ka kauda shi fa daga nan sai ka ci gaba kafin ta ƙara riƙewa. Wata kam ta tsanta aiwu ya ce sai wanda ya iya. To wannan tsakanin sadda za a tatse ta da sadda nonon zai ƙara gudawa ya dawo, shi ake ce mafa waƙa naƙa. Kamar daidai sadda ake yin wannan, kaga ko bai fi minti 10 ko minti. To wanda ya yi jihadi daidai gwargwadon sadda za a tatsi raƙuma nono ya ƙara gudawa, kaga lokacin ba daɗewa ba ne ko? Wajabat lahul janna, aljanna ta samu gare shi, ya samu aljanna ta dalilin wannan. Ya fito? Innal jihada la ya'diluhu thawabun, wato jihadi ba abin da ya daidai da shi ga lada, illa man wasala salata wa siyama dunan qita'in hatta yarja al mujahidu ila baladihi. Sai dai ko wanda ya dinga sallah ya dinga azumi bai tsayawa har lokacin da shi mai jihadi ya dawo garinsu. Idan mutum ya tafi jihadi to ba abin da zai saka kamo shi a wajen lada, sai dai kai in kai ta sallah kai ta azumi baka aje ba har da ya dawo. Ya fito? Wala yastati'u ahadun, ba ko wanda zai iya yin haka. Na bai bacci ba, ina magana. Ai kaga kai ce yasa ma aka yanke wala yastati'u ahadun, ba ko wanda zai iya yin haka. Wa zalika misdaqu ma rawahu Abu Huraira radiyallahu anhu. Wannan gasganta abin da Abu Huraira ya ruwaito ne, Allah ya kara masa yarda, yace ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah, fa qala dullani ala amalin ya'dilu al-jihad, yace nuna man wani aiki wanda ya daidai da jihadi. Qala la ajiduhu, yace ban san shi ba, ban same shi, ban san kowane bane. Qala hal tastati'u idha kharaja al-mujahidu tadkhula masjidan wa taquma la taftur wa tasuma la taftur, yace idan mai jihadi ya tafi jihadi zaka iya kai kuma ka samu wani masallaci ka shige ciki ka dinga sallah ba za ka yanke ba, kuma ka dinga azumi ba ka buɗe baki. Qala wa man yastati'u dhalika, yace wa zai iya wannan ya rasulullah? Ba wanda zai iya kenan. Amsa shine babu. Saboda haka babu, ba za a iya ba kenan. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abin da ake magana nan. Akwai can da ya maganan fawaq, an kawo abin nan da yawa, amma wa ma'anan fawaq naqa ai ma bainal halbataini, shine tsakanin tatsa guda biyu. Wa qala al-qari fi ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallam 70 aman, al-muradu bihi al-kathra la tahdid, wato yawan ma ba wai iyakan kenan ba. Fala yunafi ma warada anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qam, wannan bai kore maganan da manzon Allah ya ce, bai ci karo ba da maganan da manzon Allah ya ce maqamur rajuli fi saffi fi sabilillahi afdalu min ibadati rajuli 60 sana. Shi yafi akan shekaran mutum yayi bautan shekara 60, dan dai a hada maganan kada a ce sun ci karo da juna. Ala ta'lamu akhi al-qari annaka idha amdaita min umrika 24 sa'a hirasatan fi sabilillah, baka sani ba ya kai musulmi, idan kai awa 24 kana gadi fi sabilillah, fa inna Allaha yaktubu laka iwadan anha kama idza sumta shahran wa qumtahu. Allah zai rubuta ma maimakon wannan awa 24 da kai kana gadi fi sabilillah, to za a rubuta ma kwatankwacin ta kaman kayi azumin wata guda kuma ka tsayu a wata gudan kana ta sallah. Rawa Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala, Salman al-Farisi ya ruwaito hadisi yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man rabata yawman wa laylatan fi sabilillah ay kana ka'anna lahu ay kana lahu ajrun siyami shahrin wa qiyami. Wanda duk yayi kwana ɗaya da yini, la yawman wa layla kenan, fi sabilillah, yana dako, ya ribat, man rabata, wanda ya zaman dako kwana guda da yini fi sabilillah, kana lahu ka ajri siyami shahrin wa qiyamihi, za a rubuta mai kaman yayi azumin wata guda da tsayuwan watan, yana ta yi wata guda yana bautar Allah kenan. Wa man mata murabitan, wanda ya mutu kuwa wajen zaman dako, jara lahu mithla dhalika min al-ajri wa ujriya alaihi rizqu wa amina al-fattan, za a riƙa gudanan mai ladar shi ko ya mutu ba za ta tsaya ba, za ta ci gaba da tafiya.
Wa ujri alaihi rizqu, sannan za a riƙa kai mai abinci arzikinsa. Wa amina min alfattan, sannan kuma za a amintar da shi daga masu tambayan kabari, ba za ta fitinan shi ba, Munkar da Nakir. Duk wata fitina ta kabari shi kan ya sha, ba za a tsare shi ba, ba za a tambaye shi ba. Fa hal tabi'u yawman min umrika bi 30 yawman? Shin yanzu zaka sai da kwananka na duniya a rayuwarka guda ɗaya, ka saida ta da kwana 30? Ai ba zai yi ba. Fatina Abdullahi bin al-Mubarak rahimahullahu ta'ala ila ahammiyatil jihad. Abdullahi bin Mubarak ya fahimci bayan ga karatu, ga kuɗi, ga aiki da kuɗin, ga aikin hajji, ga sauran ibadoji, ga sadaka, ga kyauta, amma duk da haka ya gano cewa jihadi fi sabilillah yana daga cikin muhimman abun nan, wa azuma ko wa izami darajatihi, da girman darajar ahammiyatul jihadi wa izama darajatihi. Ya fahimci darajar girman jihadi da kuma girman darajarsa inda Allah. Fulanun ai fala ko falama ko falama man taqa'asa anhu, falama ne, falama man taqa'asa anhu. Saboda haka sai ya zargi wanda ya zauna ya ki zuwa jihadi. Shi Abdullahi bin Mubarak sai koma yana zargin wanda bai je jihadi ba, ya koma cikin masallaci yana ta bauta. Kuma daga cikin jigajigai ma, ba wai shi ma wanda ake zargin fake-fake ba ne, shi ma ya ma yi dacan. Yanzu ne dai ƙarshen rayuwa ya koma ya je shekara wajen 20 yana cikin masallaci, shi kuma yana mujawara. Ku duba shekara fa 20 yana cikin masallaci bai je ko'ina ba. Amma kuma an taho ana zargin shi cewa ka fito daga masallacin nan mu je mu aikin da ya fi wannan, saboda mai himma madaukakiya. Wa man qana'a bisiwahu min fada'il al-amal, da wanda ya gamsu da wani wasau sabanin jihadi daga cikin manya-manyan ayyuka, ya koma yana zargin sa. Fa qala qasidatahu al-mashhura, sai ya faɗi wannan kasida tashi shahararra. Wannan kasidan tana nan a cikin Nuzhatul Fudala na Tahzibu Siyar A'lamin Nubala, na kawo shi kwanaki kun gani. Yace: ya abidal haramain law absartana la'alimta annaka fil ibadati tal'abu, man kana yakhtabu jidahu bidumu'ihi wa nuhuruna bidima'ina tatakhaddabu, aw kana yut'ibu khaylahu fi batinin fakhuyuluna yawma as-sabihati tat'abu, ريح الأبير لكم ونحن أبيرنا رهج السنابك والغبار الأطيب، ولقد أتانا من مقال نبينا قول صحيح صادق لا يكذب، لا يستوي وغبار خيل الله في أنف امرئ ودخان نار تلهب، هذا كتاب الله ينطق بيننا ليس الشهيد بميت لا يكذب. Haka ya zubo ma wannan Fudail bin Iyad yake ma magana, abokin shi ne, dukkan su tabi'ai da ya ce a'a, ya ce ya abidal haramaini, ya ce ya mai bauta a masallatan Makka da Madina, ka dage cikin masallaci kana ta bauta, kana ta azumi, kana ta sallah. Ya ce lau absartana, da ka gan mu, la'alimta annaka fil ibadati tal'abu, la'alimta annaka tal'abu fil ibada. Za a gane kawai kai wasa kake ma a bauta Allah, shi ba bauta ma kake ba, ka dare masallaci kawai kai ta sallah. Mu muna can bakin fagen ma muna tare addinin ta waje. Man kana yakhdabu jidahu bidumu'ihi, wanda duk yake jika kuncinsa da hawayensa, kullum kawai hawaye ne ke kwarara. Kai ka zo ka zauna sai kuka kake ta yi a masallaci. Ka ji fa ba wai ba sa bautan ba ne, a'a, kuka kullum yana zuba ma fuskansa da gemunsa, yana masa ƙunshi da hawaye. Kullum hawayenka ne kake ta zubawa a kuncinka, kana ta kuka a masallaci. Wani horona mu kuwa, ya ce kaga wannan wuyan namu mu gaba ɗaya mu tau ta takhaddahu bi dima'ina, mu da jini ne yake fantsamo mana, jini yake yi. Kai kana hawaye na jika ma gemu, mu jini ke jika namu, kuma kai kana masallaci. Aw kana yut'ibu khaylahu bi badilin, koko wanda ya koma yana wahalar da dawakansa a sukuwa ta banza, ana tsere ana wane ne, ta daura dawaki, ya tara dawakai. Yanzu ka kalli manyan mutanen nan, in ka kalli dawakan da gare su, wani dawakan ne kawai saboda ya fito ya polo, bai taɓa yin bautan Allah da ko ɗaya ba. Saboda haka sai sun zama mai masifa kuma a lahira. Duk mutumin da ya ɗaura doki ba dan jihadi ba, kawai sai dan wasa, Wallahi wannan sai ya zama masa masifa lahira. Da Annabi sallallahu ba a daura doki saboda kawai mutum saboda wasa, kuma ba aikin addini ake ba da wannan abun, kawai abun ganin dama ne. Sai isasshe ko wani har ya tafi ƙasar waje ya je ya koyo wasan a can, ya sau da wakan, ya koro daga can, ya oda. Addini na ta kuka, ga kuɗi an zube a banza. AC a sa ma doki, shanu, mutum ya je ya sau shanu ya sa mata AC, split AC nan da aka yi maganan wani mai kuɗi, har yanzu ba a san amfanin shi ba addini. Amma ya zo ya sau shanu ya sa masu split AC, har shanun aka je wata ran aka yi oda, tun da su ya su suke daga kansu, aka yi oda, gwamnati ta yi oda, kafin aka wasu Abuja ma sun mutu a hanya. Aka ce to ai sun mutu a hanya, ce shi ba ruwan shi, sai an biya shi kuɗin shi, tunda dai shi su ne ba su ɗauko kayan ɗauka ba. Shanu, Malam Sani, da split AC, in ba AC saniya ta yi ta ihu. Kai ɗakin ka akwai AC?
Ɗaki na mana, ai ni malam ko wanka ban da shi.
Ba ka samu ba ne. Kai ne kawai kai taro adda Allah za ka samu ta lahira, ai ba so ne ba a yi ba. Kana ganin da aka ce abun nan ba wane ne aka ce suka ta leƙa wasu, ta ce garin daɗi da nesa za su shiga ne? Yan gulu ce ko? Ba ta na kare, akwai wanda ɗakin karen shi, to ban san wasu falon su ba a nan wurin, amma dai mun san falon karen shi ya fi ɗakin mu. Falon ɗakin karen shi da AC. Kai wallahi akwai karen da aka kunna mai TV a ɗakin shi, yana kallon TV, shi ma yana kallon rayuwar karnuka, dabbobi, saboda ya ga dangi, ya riƙa ɗebe kewa. Mallam Sani, ya riƙa kallon yan uwan shi yana ɗebe kewa, saboda abun nan ne. Sai a sa mai fim ɗin karnuka ya ta kallo, shi ma ya ga yan uwan shi ya ɗebe kewa. Ga AC, split AC, ana ta zuga mai AC a ciki. Ga mutane na mutuwa saboda 2,000, 5,000. Yanzu mutum yana iya mutuwa saboda ita asibiti. Na tunda ko wannan tsinken in fa ka shiga yanzu asibiti na gwamnati, kafin ka ga likita fa, yanzu dokar biyu ce, da ɗaya ce, yanzu biyu ce. Tashin farko sai ka sai takunkumin nan ka sa. Na biyu sai ka sai hand gloves. Idan za a duba ma wani sai ka sai hand glove pairs guda biyu sai ka saya, sannan a ji a ba likitan su duk nasu da suke da su, sai ka so naka. Za ka so sai ka zo da ita, sannan ya anshi naka ya sa, ya sa, ya sa, sannan ya taba wanda zai taba. In ka ba wannan to sai dai ka dawo kuma ka sai sirinji guda biyu. Na? Ban ji ba.
Doka ta uku tana nan da Sani.
Haka ne, na ji labari. Nan gaba kaɗan yanzu an ce shugaban abin nan ya ce duk wanda bai alluran wannan vaccine ɗin ta COVID ba, to in dai kana aiki na gwamnati ne, to zaka ga IPPS za su tsaye da ka, sai dai ka kawai albashi ya tsaya ket. Azabar da za a yi ma kenan, dole kai alluran. In ba kai ba ka ga kuɗi ya tsaya. Na? To ya za mu yi mu? To kaji yadda aka ce, Malam Sani, in mutum bai alluran nan ba, to sai dai ga kawai daga nan zuwa Disamba aka ce ko?
Ga Colin Powell ya yi Shugaban Amerika na sojoji ya mutu.
Ban ji ba. To ku gaya masu, gaya masu, ai kun faɗi za su ji, amma mu yanzu in muka faɗi ma ba mun ja kan mu rigima ba, mu ba ruwanmu. Na? Ban ji ba.
To su da kansu sun san cewa wannan alluran ba wai ana yin ta ne don za ta hana mutum kamuwa da cutar ko za ta mai Wai illa iyaka dai in ta buge mutum ba za ta yi mai tsanani yadda in bai ba.
Eh. To ai ko ta bugai ita fiye shi kafin ai mai din bata bugai ba sai da aka yi mai allura fa. Kai dai Allah ya kiyaye, kada babu yi maganar sunan, ƙyale su kawai, mu dai mu yi abin da ke gaban mu, Allah ya ba mu mafita kawai. To saboda haka abun nan ne yake cewa, saboda haka su kaji yake cewa, saboda haka wanda ke barin dokinsa, wanda suke wannan, man kana yut'ibu khailahu fi batilin, wanda ke lalata bata dokinsa, ke amfani da dawakansa a shirme. Haba mu ya ce fa khuyuluna, mu ko dawakanmu, yawmas sabihati tat'abu, kawai ranan da aka yi asubanci zuwa wajen kafirai ne suke wahala, su ranan ne suke aiki. Kuma in sun ji asubar ta yi, malam, har jin daɗi suke. Shi yasa Allah ya ce wal adiyati dabaha wal muriyati qadaha wal mughirati subha fa atharna bihi naqa fa wasadna bihi jam'a, har zuwa ƙarshen sura.
Saboda haka dawakan su daɗi suke ji don aka hausu aka ce za a ɗauka kalmar Allah. Suna jin daɗi har suna tafiya suna ƙyatta wuta cikin suna ƙara, saboda kawai sun san abin da za a yi, ɗaukaka addini za a yi. Wanda aka ɗaure na dai su ji dawa su yi gwacce, wata rana ba ba sa ba su ciji mai su. Rihul abiri lakum, ya ce ku kuna sa turaren abir naku kuna jin daɗi, kuna sawa kuna zuba turare a cikin ku zauna masal. Wa nahnu abiruna, muku turarenmu da muke jin daɗi, rahajus sanabuki, shine sanda wannan dawakan mu ke kai farmaki. Wa gubarul atyab, shine wannan kura wadda tafi mana daɗi. Mu kuran nan da suke baɗawa su tada zuba kura, a zuba kura shike damun mu. Walaqad atana min maqali nabiyina, kuma magana ta zo mana daga maganan manzon mu sallallahu alaihi wasallam, wanda maganan nan qaulun sahihun sadiqun ne la yukdhabu, magana ce ingantacciya, gaskiya ce, ba a ƙaryata wannan magana. Yace la yastawi, ba a daidaita waɗannan biyun. Wa gubaru khailullahi, a haɗa ƙura abin nan ba, ƙurar dawakan Allah ba a daidaita ta fi unfin ri'in wa dukhanu narun talhabu, a kwatanta su a ce ga wannan dawakai, mutum ya je ya samo ƙura, ya samu dawakan nan sun je akai ya faɗa, a ce su haɗa hancin mutum su haɗu da hayaƙin wutar jahannama, ba zai yi ba. Idan aka ce wannan mutum ya je ƙura ta yaƙi ta hau mai hanci ko ta ɓata mai fuska, a ce kuma wannan fuskan nan ta haɗu da hayaƙi ko harshen wuta, abadan ba za su haɗu ba. Ba yadda za a yi a haɗa ƙura wanda fuskan shi da hancin shi ya shaƙi ƙura ta wajen yaƙi kuma a ce su haɗu da hayaƙin wutar jahannama, abadan. Shi yasa aka ce wata rana an ce ƙura biyu ba ta haɗuwa, ƙuran da aka yi samu aka yi wajen jihadin Allah kuma su haɗu da abun nan ɗin wuta, ba za su haɗu abadan, ba zai yi ba. Shi yasa wani da aka ce cikin magabata kawai shi zuwa yana kallon ƙafarsa yana fashewa da kuka, ya kalli ƙafarsa ya fashe da kuka. Aka tambaye shi me yasa ke kallon ƙafar nan yana kuka, ya ce wannan ƙafan ba ta taɓa ƙura fi sabilillah ba, shi yasa yake kuka, gashi zai mutu. Shi yasa malamai suka ce ƙuran wanda ya tafi jihadi ko wanda ya tafi neman ilimi, ƙafar shi har ta yi ƙura saboda wannan tafiya karatun nan, ya tafi wajen karatu ƙafar shi ta yi ƙura, wannan ƙafan ta samu tsarki wajen shiga wuta, ba za ta shiga wuta ba. Ƙura ba su haɗuwa, ƙura biyu, ƙura wajen ɗaukaka addini, ƙura wajen neman ilimi, kuma su haɗu da ƙura hayaƙin wuta, abadan. Na'am.
Kamar mu yanzu cewa da kafa muke zuwa da motoci muke tafiya.
Eh, gwargwadon yadda za a ba mutum, gwargwadon himman shi, gwargwadon niyyar shi, gwargwadon niyyar shi. Ai dole abin hawa ne aka samu. To su ma waɗancan ɗin lokacin da suke tafiya jihadi ai kan doki suke hawa, amma kuma aka ce ƙuran, tunda ai za ta do ƙuran ta zo, kuma za ta do abin, kuma a hanya kai kanka ko a motan kake tafiya sai ka haɗu da wani abin da wata rana baka jin daɗi, kuma ya sa duk da aka ka zo. Haka Allah yake tsarinsa, ko waɗanne da tsarinsu da kuma sakamakon da Allah ya masu, amma dai ba abin Allah a faɗi a banza abadan. Yadda mutum ya Allah sai ya biya shi. Ya fito? Kamar yanzu ne misali da muka yi magana fadalan masallacin juma'a ranar juma'a, aka yi magana in mutum yana kusa da masallaci ya tafi da ƙasa da kafa shi ya fi. Kaga wanda yake nesa kuma ga inda yake sallah ya fa'idantu a wurin ya tafi, kaga nan ba zai ce bari ya tafi a ƙasa ba kuma ya je ya rasa sahun farko ba, gare ya tafi da motar shi ba ya je da wuri. Wannan abin duk da haka akwai abin da Allah zai tanada biya irin shi. Kaga ya je ya tafi masallaci abin nan ne. Kamar yanzu ko a nan ne misali kana ga gidanka can ga masallaci inda zaka, sai ka kalli lokacin da ka fito. Radda ka fito tun misali a ce za a yi sallah a zahar misali ƙarfe 1, sai kana gida zamanka, sai kaga zaka iya fitowa ma tun 11 ka zo kai ta karatunka a masallaci har 12 ta yi, har ƙarfe 1 ta yi. Kaga in kana iya tawa ka tawa ka a ƙasa kana ta tasbihin ka kawo masallaci, ka baro motanka, ka samu fa'idoji biyu ta duniya ma da ta lahira. Na farko ka samu wannan takun da za ka yi, na biyu ka motsa jiki ma kai ma ko, sannan ba haka nan kuma ka zo masallacin kuma da wuri. Amma radda kuma misali bacci ya ɗauke ka, sai ka tashi ka ga saura minti 20 a kira sallah, ka tawa a ƙasa shi yafi a lokacin ka hau abun hawa ka zo daidai sadda za ka iya zuwa ka shigo masallacin kuma ka samu sahun gaba kai rawatib ɗinka, bai fi ba? To sai ka auna koyaushe haka mutum zai auna. Kamar yadda na auna na ran nake cewa ko asuba ne ka tashi za ka auna ga minti nawa kake da shi, ko minti ko awa 1 ne ko minti 30 gare ka zuwa alfijir ko menene. To sannan ne za ka gane yanzu sallah za ka yi doguwa ko rakawai za ka yi gajajjera ka samu kai tasbihanka kafin alfijir ya fito. Kowa shi zai riƙa auna wannan.
In har wani abu na duba lokaci yana da amfani, a irin waɗannan ne ya kamata mu riƙa duba lokutan mu muna auna. Ga kuma hanyar duba lokaci la tu'addu wa la tusa, ga ta a waya, ga ta a bango, ga ta a hannu, ga ta a kowa ma na da shi a cikin gida, har da masu gaya mama in lokacin yayi. To ai kaga sai dai sakaki. Indama su'ila Ibnu Taymiya radiyallahu rahimahullahu ta'ala hal al afdalu al mujawaratu bi Makka aw bi masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akwai zauri bacci ɗaya ko? Hadha kitabullahi yantiqu bainana laysa ash-shahidu bimayyitin la yukdhabu. Yace wannan littafin Allah ne, wato hadha kitabullahi yantiqu bainana, ga littafin Allah nan na magana tsakaninmu. Yake cewa laysa shahidu bimayyitin, wanda ya mutu yayi shahada ba matacce ba ne, wannan la yukdhabu, ba ƙaryata wannan maganan kawai. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kada ku ce ma waɗanda suka mutu aka kashe su fi sabilillahi amwat, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Shikenan. Indama su'ila Ibnu Taymiya rahimahullahu ta'ala, yayin da aka tambayi Ibnu Taymiya hal al afdalu al mujawara bi Makkata aw bi masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam aw bi masjidil Aqsa aw bi thagarin min ath-thughuri li ajali al ghazwi. Yace kai suka aka tambaye shi abin da yafi, shin abin da yafi shine mutum ya je ya tare a masallacin Makka ko a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a masallacin Masjidil Aqsa yayi zaman sa nan yayi shekaru cikin yana ta bautan Allah, shi yafi, ko mutum ya je can ya tare bakin boda inda kafirai suke iya shigowa su rusa musulunci? Fa ajaba bi qawlihi, sai ya amsa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya ce wannan ya amsa ya ce almurabatatu fi bithuguri afdalu min aljawar min almujawarati fil masajid thalatha. Mutum ya je ya zaman dako a can waje ya tare saboda musulunci, to yafi akan ya zo ya mujawara a waɗannan masallatan guda uku. Kama nassa ala zalika a'immatul islam amma, kamar yadda jagororin musulunci suka yi fatawa akan wannan gaba ɗayansu. Bal qad ikhtalafu fil mujawara, sun ma yi saɓani ma a mujawaran. In ana da buƙatan a ce a yi faɗa, wasu su je su ce za su yi mujawara shi ya fi. Fakariha Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce makaruhi ne ma a yi haka in a wannan lokacin ne. Wastahabbaha Malik wa Ahmad wa ghairuhuma, amma Imamu Malik ya ce a mustahabi ne a yi, wa Ahmad wa ghairuhuma. Walakin al-murabatata indahum afdalu min al-mujawara, amma ko su sun ce murabata yafi akan mujawara. Wa hadha muttafaqun alaihi bayna salaf, wannan shine abin da magabata suka ittifaki akai. Hatta qala Abu Huraira radiyallahu an, ha Abu Huraira yake cewa la an urabita laylatan fi sabilillahi ahabba ilayya min an aquma laylatal qadri inda al-hajar al-aswad. Yace in je in yi zaman dako dare guda saboda Allah tabaraka wa ta'ala, ahabbu ilayya, yafi soyuwa gare ni, min an aquma lailatal qadri inda al-hajar al-aswad, akai in yi dace da daren lailatul qadri kuma a lokacin ina daidai wajen hajarul aswad, tunda shine maqam wanda yafi kowane daraja. Yace wannan yafi masa. Wa zalika anna ribata min jinsil jihadi, saboda shi ribati ai jinsi ne na jihadi. Wa jinsul jihad muqaddamun ala jinsil hajji, shi ko jinsin ɓangaren jihadi ana gabatar da shi akan ɓangaren aikin hajji, saboda haka yafi gaba ɗaya. Kama fi sahihaini anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo cikin Bukhari da Muslim, wato anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qila lahu ayyul amal afdal, wani aiki ne yafi? Qala al imanu billah, imani da Allah shine yafi kowane aiki. Shi yasa in mutum Allah tabaraka wa ta'ala, saboda haka shi yasa idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mutum imani, to an gama mai komi. Kun ga wannan kyautan da Allah ya ba mu ba dan mun nema ba, ba dan mun ba sai da aka yi fama da mu ba. Mutum Allah ya taimake shi ya taso cikin musulunci, yana cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata kyauta da za a ba mutum a duniyan nan, wannan kyautar tafi. Wanda duk bai same ta ba kuma ko shine sarkin duniya, to an mai fintin kau. Duk wani abu da za a ƙara ma mutum to wannan ƙari ne, amma wancan kyautan ta addini, mutum ya samu kansa cikin musulmai, ita ce kyautar da tafi kowace kyauta. Kyautar addini tafi kowace kyauta daraja. Ya fito ko? Saboda haka shine nan. Saboda haka aka ce masa qila thumma madha? Qala jihadun fi sabilillah, jihadi fi sabilillah. Qila thumma madha? Sai ne kuma qala hajjun mabrurun, Hajj mabrur, wanda Allah ya azurta shi da hajjun mabrur, To shi ma ya samu babbar kyauta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka azurta mu da waɗannan abubuwa don tsarkin sunayenka. Waqad qala, kuma an ce wanda yake gurin yayi jihadi, sannan bayan haka nan ko da bai samu jihadin ba, ko yake gurin yayi shahada, ya samu shahada, to zai samu shahadan nan ko da kan gadon shi ne. Aka ce wanda kuma ya zo ya rayu bai taɓa yin jihadi ba, bai taɓa gurin yin jihadi ba, to mata mitatal jahiliya, to zai mutu mutuwa irin ta jahiliya. Saboda haka mutum ko da ku babu ka sa a ranka cewa in har Allah ya kawo abun nan za a yi da kai, za ka yi, kai ma za ka ba da iya abin da za ka iya ba da in bai zame. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce za ku kwatanta siqayatal hajji, waɗanda suke shayar da alhazai, su ba su ruwa, su yi masu abun nan ɗinsu, su ba su zamzam ko abincinsu, su ciyar da su kamar yadda wasu da suke shirya abinci su ba alhazai. Wa imaratal masjidil haram, da raya masallaci mai alfarma, za ku kwatanta su kaman amana billahi wal yawmil akhir, da wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, kuma ya je jihadi da ɗaukar kalmar addinin Allah. La yastawuna inda Allah, ba za a daidaita su ba abadan, ba daidai suke ba. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai waɗanda suke hukunci ba daidai ba. Alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah. Wanda suka yi jihadi fi sabilillah, wanda suka yi imani farko, wanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira saboda Allah, wa jahadu, suka yi jihadi fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, suka yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, a'zamu darajatan inda Allah, waɗannan su suka fi matsayi wurin Allah tabaraka wa ta'ala, suka fi daraja. Ila qawlihi inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah tabaraka wa ta'ala lada mai girma wurinsa take. Naka waɗanda suka cancance ta su ne waɗannan mutane, su suka fi kowa samun lada. Inna ba'dal muslimina lam yahrum nafsahu min fadlil jihadi fa hasb. Wani daga cikin mutane ba wai ya tsaya ba ne kawai a matsayin ya haramta ma kanshi ladan yin jihadi, ba nan kadai ba, bal harrama ghairahu, hawaninsa ma ya haramta mawa minhu bi takhzilihi wa irjafihi, saboda yanda ya ƙi taimakonsa kuma ya riƙa bashi jita-jita, labari na ƙarya, yana ruguza abin. Fa idza lam targhab akhi muslim an tujahida bi nafsika, idan kai ya kai dan uwa musulmi, in kai baka kwaɗayin ka yi jihadi da kanka duk da abin da kake iya yi, ko da irin waɗancan da muka faɗi ne, fala ta harum ayin ghairaka, kada ka haramta ma ɗayan, fala tuharrim ghairaka ne, fala tuharrim ghairaka min, kada ka haramta ma wani ɗan uwanka. Idza ra'aytahu aziman ala jihadi a'da'illahi bi nafsihi aw bi malihi, idan kaga ya shirya zai yi jihadi fi sabilillah, zai yi da ransa ko zai yi da dukiyarsa. Wa in kunta takhsha bariqata suyuf, idan kai kasance kana tsoron walƙiyar takubba ne kai, fala yafutka ala al-aqalli an tujahida bi malika, to kada ka bari mana, tunda baka so kana jin tsoron kaga hasken takubba, to ba da kuɗin ka mana ayi, kada wannan ya kucce maka na ba da dukiya. Wa anta da uwa ghairaka, kuma kada ka ki karantarwa, ka karantar da wani, ka jawo shi zuwa ga yi. Ila wa tad'u ghayraka ila hadha al-amr al-yasir, akan wannan al'amari mai sauƙi. Fa inna Allah jalla wa ala qaddama al-jihad bil mali ala al-jihad bin nafsi, domin Allah ya ma gabatar da jihadi da dukiya akan jihadi da rai. Fi qawlihi tabaraka wa ta'ala, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ko in sanar da ku, kuna so in nuna maku wani kasuwanci da za ku yi wanda zai kare ku daga azaba mai raɗaɗi. Tu'minuna billah, shine ku yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala wa rasulihi, da manzonsa, wa tujahiduna fi sabilillah, ai sannan bayan haka nan ku yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah tabaraka wa ta'ala, bi amwalikum wa anfusikum, ku ba da dukiyarku da rayukanku. Wannan zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi yafi maku idan kun sani. Wasu malamai a ƙarƙashin nan cewa suka yi an gabatar da dukiya akan rai saboda mutum yakan ba da ran shi wani lokaci wajen kare dukiyar shi ma. Yaga dukiyar shi za ta yi aifafata, ya ba da ran, ya sadaukar da ran shi ba ta kashi saboda ya kare dukiyar shi. Saboda haka dukiya tana da daɗi a rai sosai. Fa iyyaka an takuna minal mukhdhilina, saboda haka ayanil jihadi, dan haka ina yi maka kashedi, kar ka yadda Ka zama daga cikin wanda ba sa ba da gudunmawansu, su ƙi taimako wajen jihadi. Wato dhiqal ummata ay dhullan, sai ya zama ta dalilin nan sai al'umma su ɗanɗani ƙasƙanci, wanda ya kunu fi unqika yawmal qiyama, wanda ranar tashin alƙiyama zai zama kan ka ce kai ne dalilin da yasa ba ci nasara ba, ko dalilin ka abu ya rushe. Man lam yujahid bi nafsihi aw bi malihi, to wanda ko bai ma yi jihadin ba, da kan shi bai yi ba, da dukiyar shi ma bai yi ba, falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗi alkhairi ko ya kama bakin shi ya shiru kawai. To kaga ko yawanci ai ba a yin ko kuma sannan mutum ya yi shirin ma, wani ma shi ɓatawa yake yi, shi bai yi ba, bai bari wasu sun yi ba, wanda aka yin ma ya zo ya rusa. Wa idza kunta mimman waffaqahu Allah ta'ala lil jihadi bi nafsihi aw bi malihi fa hani'an laka ala dhalika. Idan kana daga cikin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake shi yana yin jihadi da ran shi, yana yin jihadi da dukiyarsa, to ina ma murna, madalla. Wa yabqa an tahrisa kull al-hirs ala al-hifazi ala hadha ath-thawab al-kabir. Kawai yanzu abin da ya rage maka shine kai iyakan kwaɗayi, kai iyakan himmantuwa, ka tsare wannan lada mai girma kada ta lalace. Min ayyin min al-kaba'ir, daga kowane irin laifi da za ka yi, al-muhbit lil hasanati, wanda ke lalata kyawawan ayyuka. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ka, ka samu waɗannan muhimman ayyuka ka aikata su, to kuma sai kai ƙoƙari ka kare kanka matuƙar karewa, kakka aikata wani aiki babba wanda ke lalata kyawawan ayyuka. Akwai ayyukan da idan mutum duk aikin da ya yi, komin girman aikin nan, malam, idan ya zo ya aikato su, to wani ma sai ya rushe aikin gaba ɗaya, kamar yadda katafila ke rusa gidan sama, ka banna ta yi. Akwai wanda kuma zai zabtara kamar yadda katafila ke ɗiba ƙasa in an tara. An gane misalin? Ina jin ai har yanzu dai ba a yi cokali mai ɗiban katafila ba ko? In kana so ka auna ka ga in ana aikin hanya, in katafila ta tara irin ƙasan nan, yadda take ɗebo wannan kwasan abin ta zuba a cikin mota, ka ga yadda take kwasowa. Ai kaga dai bai kai kuma rusa can gaba ɗaya ba da wannan mai abin take zuwa, wanda shi ma zai shige cikin wani gilashi gilashi ko da an ce mai caka ma can, kaga ya je ya kama can wurin. Ka ai malam, katafilan nan, ka Allah, Allah ka tsare mu. Wata ran da katafilan nan ta zo ta caki wannan wurin na wajen Access Bank ɗin nan, aka ce ku tashi, ya ce ku tashi, ya ce ku tashi. Malam, da ba su tashi ba, na zo wuce na ga katafilan nan da ta zo kawai ta caki wani wuri, ta yi wata girgiza, malam, gaba ɗaya wurin nan sai da ya ansa. Kawai sai dai kaga kawai wurin nan na ta yin ƙasa kawai da kanshi, ba wani wahala. Masu katafilan nan sun iya caka ƙasa, sun iya rusau. Ai su ya kamata ma a sa sunan. Da suka zo suka caki wurin nan, malam, suka girgida, ya ja katafilan nan baya, wani zazzagawa ya zazzaga. Wallahi malam, wurin nan kana kusa da wurin ma zaka ji har kamar inda kake tsayen ma motsi yake. Kafin ka ce kwabo ya girgida wurin nan. Nan gashi nan kuna gani jikin kusa da bankin nan, ba ko da wani gini da aka yi wurin ba, aka ce su tashi, da aka zo nan ba su tashi ba, da aka zo da katafila nan ta girgidi wurin nan. To yau in aka ce ma babban gini ne, yanzu ka kalli girman NNDC nan, kagan aka ce so ake a cire shi cikin kwana 7, in waɗannan mayun katafilolin nan suka zo suka fara caka wurin nan, to sai kaga kamar an yi tashin kiyama wurin. Kafin ka ce kwabo sun yi raga-raga da shi, ya sauko ƙasa. To kamar haka aiki, akwai laifuffukan da suke ma aikin da mutum ya tara cikin shekara 60 ko 70 ɗin haka ne. Nan ba ta ɗaya ta ce ridda. Idan mutum ya yi riddan nan, ko ta wani fanni ne, ko ta wancan, ko ta misalin sukan manzon Allah, ko murna da wani abu da ya shafi manzon Allah, da yawa mutane wani sai dai ka ba su uzurin jahilcinsu. Amma wani lokaci mutum a addini ya fi sauƙin ka ce mai wawa akan ka kai shi can gidan. Domin yau ɗin nan ana ba da labarin Salmanul Farisi, aka yi maganan yadda ya taho, aka yi maganan yadda ya hau sama yana tsinko dabino, ya ji mai gidan shi da shi da wani bako nashi suna ba da labarin musulunci. Kawai cewa kai ka ji cikin Yathriba wani mutum ya taho ya ce shi manzon Allah ne. Salmanul Farisi fa da ya ji maganan nan, saboda murna da son manzon Allah, daga sama, ku kalli tsawon dabino, bai fa tsaya ya ce bari ya sauko ba, kawai sai ya sako, kawai ya surnano daga saman nan ya duro ya faɗo ƙasa. Ya ce a ina yake?
A ina ne wannan mutumin da kake ba da labari yake? Mutumin nan da ya dubi Salmanul Farisi ya kife shi da mari sai da ya wuntsule. To mu mutanen mu in aka zo nan aka ba su labari su fashe da dariya. To kaga wannan sai dai ka ce to wawa. Kalli fa abin da ya sa mutum ya faɗo saboda ya ji labarin manzon Allah. Kai kuma da kake ciki mabiyin, wai kuma a gaya ma abin da kafiri ya ma musulmi saboda manzon Allah, kai kuma kai dariya. Kun dan daure kun gane? To wanda ya haka sai dai ka ɗauke shi bai sani ba. Amma murna da wani abu da ya taɓa manzon Allah, ko murna da ya taɓa wani abu da wanda yake kusa da manzon Allah, wannan mummunan abu ne a musulunci. Mutumin nan da ya dubi Salmanul Farisi ya kife shi da mari sai da ya wuntsule, ya ce kana bawa, me ya kai ka shiga maganan mai gidanka ana magana? Tashi ka koma bisa aikinka ka ci gaba da aiki. Ya tashi ya koma. Alhali shi ɗa ne, ɗan ma ba ordinary ɗa ba, ɗan gidan sarauta ne fa, ya baro gidansu ya yi kiristanci, ya maimaita, ya shiga cikin yau aka kama shi da dabbobinsa, aka ƙwace dabbobin, ya ba da dabbobinsa akan a raka shi ya zo hanyar Madina, aka haɗa da shi da dabbobin aka saida shi ya zama bawa, duk dan saboda neman gaskiya. To yau ya zo ya ji motsin inda take, ya faɗo daga sama an kife shi da mari, kai kuma kai dariya? In baka taya shi kuka ba ka yi dariya? Ya ɗan fito? Kuma a haka nan ɗin nan dalilin wannan suka yi dai yi labarin da zai jin, domin da ya koma saman dama shi an gaya mai tuntuni, yanzu kawai iya ya gano inda yake. An riga an gaya mai tun mai gidansa wancan na Kirista kafin ya mutu, ya ce masa in ka zo kawai ba wahalan ganewa, in dai ka iso garin ba za ka sha wahala ba ka gane shi. To yanzu ya ji labarin, ya iso garin, ya ji labarin inda yake, amma yadda za a iya gane manzon Allah yana riƙe da su a hannunsa. Tunda an gaya masa na farko bai cin sadaka, yana cin kyauta, sannan yana da khatamun nubuwa. Guda uku ne alamomin da zaka gane shi ne, in kun haɗu zaka gane. Saboda haka da ya ji labari ko ya ji yanzu tunda dai suna ta labarin su duk da an kifa mai mari ya koma sama, amma ya ji labarin daidai inda yake. Saboda haka ya ɗebi dabinon shi hankali kwance, ya gama ɗibar dabino, ya ko lallaɓa ya kwashi dabino ya je ya same shi. Ya gama ga annabi zaune ga sahabban tun daga irin zaman da ya gani ana yi abin ya bashi sha'awa. Ya zo ya ce ga dabino, na ji an ce ku baƙi ne kun zo Madina, ku kuka fi cancanta a baku sadaka, saboda haka ga sadaka na kawo muku ta dabino saboda ku amfana da shi. Aka ya miƙa ma annabi dabino sallallahu alaihi wasallam, sai ga annabi ya ce bismillah ku taho ku ci dabino. Ya ga annabi shi bai sa hannu ba saboda ya ce sadaka ce, kaga ya gano ɗaya. Ya ƙara dawowa kuma bayan ɗan lokaci da dabinansa ya ce ku baƙi ne, yau na yi tunanin kai an ce baka cin sadaka, saboda haka wannan kyauta ce na kama ba sadaka ba, ga kyauta na kama ta dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bismillah ya ce ku taho mu ci dabino. Ya ga ana ta ci tare, ya ce hawa shikenan abu ya samu guda biyu, yin saura ɗaya. Ɗayan nan yana nan yana ribatan ya za a yi samu wannan, ya za a yi samu na biyun nan. Ran nan ko sai ga wata janaza ana yi kusa da inda yake. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho wajen janazan nan, saboda haka shi ko ya taho yana zagayawa yana zagayawa ya ga wannan khatimun nubuwa, ga annabi ya sa mayafi. Annabi kuma ba a yi masa wayo, da ya ga yana ta zagaya shi yana ta zagaya shi, ya san abin da yake nema kenan tunda bako ne. Saboda haka sai ya saki mayafin shi kawai ya sauko khatimun nubuwan nan ya fito. Haba malam, ba sai damƙe shi rungume ba, yana ta tsotsa yana kuka. Kai daga ina? Ya ce shi ga labarin shi, ka ji labarin shi, ka ji labarin shi, labarin shi sai da ya sa duk wanda kenan kuka. Annabi bai ƙyale shi haka nan ba. Ku gane bambancin waɗancan da mu. Da ya gan shi a haka ga wannan, sai ya ce mu haɗa kuɗi mu fanso ɗan uwanmu daga ƙarƙashin kafiri, kada mu bar shi can ya riƙa wulaƙanta. Saboda haka mu yi yanda za mu yi mu fanso shi. Kuma don ku gane annabi ya iya shugabanci, bai je ya ce a je a kwato shi da ƙarfi ba, tunda ai ya ji labarin zaluntar sama aka saida shi. Amma duk da haka ya ce mu tara kuɗi mu je mu sau ɗan uwanmu, kada mu bar shi ƙarƙashin wannan kafirin mu an so shi. Da mu ne sai dai ya mutu a can, da me za mu an so shi? Kowa ya san in matsalar kanshi ce, ya san ko nawa zai kashe, da matsalar kanshi da matsalar gidan shi da matsalar abin nan. Amma wallahi in an zo matsalar addini to ita ce ƙarshen baya. Kuma haka mu muke musiba ga ta nan iri-iri. Kai ka ce mutanen mu kawai dai duniya suka sa kawai. Yanzu wani abin takaici da na gani a unguwar sarki kwanaki fa nan muke maganan makaranta, ni ban taba ganin inda aka yi haka ba.
Makarantar da ake koyan addini hatta kai thanawiya, wanda yanzu kenan masu certificate ɗinta sun zama a banza. Domin makaranta in tana raye ɗagawa take ƙara yi hatta affiliating da ƙasashen waje da makarantun da ke waje. To wai makarantar nan wai kawai sai na zo na wuce kawai na ga an gyara wurin nan, an gyara wurin nan, na ɗauka makarantar nan ce aka gyara za yi, wai ashe ta koma asibiti. Ka bi ta wurin ka gani? Jama'atu College, wannan Jama'atu College ta Unguwar Sarki ta koma asibiti. A dawo daga tarbiyyar rai a dawo tarbiyyar jiki. Ka taba ganin haka inda aka mai da makaranta ta koma asibiti? Makaranta ta koma asibiti? Ai sai dai a ce asibiti da dawo makaranta, amma ba makaranta ta dawo asibiti ba. Bayan kuma asibitocin nan private ga sunan ba iyaka. Rasa asibitin aka yi da za a ce sai makaranta ta dawo asibiti. Kuma makarantar mata addini, inda ake koyon addini, ana koyon larabci, ana koyon abin nan addini, sai kawai sai ta koma asibiti. Wanda suka yi wannan tunanin ni a fahimta da sun yi kuskure. A mai da makaranta ta koma asibiti. Makaranta na? To amma baka ga yadda aka gina wurin mai wannan wurin, ai ko za a ce a gyara, ka san ne wanda za a ce su gyara, za a ce su biya su gyara da kansu ko su faɗi abin da suka kashe. To ina za a samu kuɗin da za a biya su wata rana ƙwace?
Shi ne magana. Sai an yi wasiya.
Eh?
An yi wasiyar musu. Ta abin da shi ke.
Allah ya zaga ka. Wanda yake da filin shi, saboda haka ya zo ya ɗauko ya ce maka kai gini, saboda shi bai da kuɗi. Ka zo kai gini ka ce ka kashe miliyan 100, ina zai samu miliyan 100 ya zo ya biya ka ya kore ka daga gidan?
Ai mai gurin zai su ƙara saya musu, ƙara biyan su wani ke.
Kai. To mu bar shi dai haka nan ma, tun da dai ba maganin ma abin za mu yi ba. Amma dai ni abin da na gani, ni da na ga ana ta gyara wurin nan kafin su buɗe wannan abin, har da daddare na ga an sa janareto, ana ta ƙaton janareto. Na ce, oh alhamdulillah, Allah ya kawo mu lokacin da wurin nan zai rai. Wataƙila za a ƙara bunƙasa shi a samu malamai su ta karantarwa a makarantar nan. Makaranta ta yi kyau. Kaga shi kenan kana da certificate ɗin sai ka ƙara kakkaɓe abunka, don nan gaba za su yi affiliating. Su can ɓangaren Zaria sun yi nasu, nan ɓangaren babu. Yanzu in ka tafi da certificate ɗin nan wurin ka je da shi makaranta can waje, kai da wanda bai taɓa yin karatu ba daidai kuke. Haka za su ce sai kawai yanzu kai baka da certificate, sai dai a ma dirasa khasa, a zaunar da kai shekara ɗaya, sannan a yi maka ta wannan ba imtihanul qabul, a yi ma jarabawa, su maka kai idadi kai shekara 30 baka gama ba. Eh? To idadi fa za su mai da ka idadi. Idadi in ka koma idadi kafin ka gama shekara nawa za ka yi? To in ma fa sun anshi za ta, in ma sun sa kai idadin kenan, in ba sa ba imtihanul qabul za sa ma sa kaji ɗaya. Certificate ɗin kama amfani. Su wasu na ƙoƙarin su kai certificate ɗin su affiliating su komi, su makarantar ma an zo neman ta yanzu babu. Ta koma asibiti. To ni abin da ya ban mamaki kenan, duk da dai ba mu san hikiman da ta sa suka yi haka ba. To amma dai makaranta ta komo abin nan ba, kuma makaranta addini. Ni dai abin nan ban gane shi ba. Ina ne? Idza kunta mimman wafaqahu Allah ta'ala lil jihadi fa hani'an, wa yabqa an tahrisa kull al hirsi ala al hifaz ala hadha al thawab al kabir min ayyin ko mina ku ya ce min ayin ko min al kaba'ir al muhbita, daga kowane irin wato zunubi wanda zai bata aiki. Lil hasanati, akwai zunuban da ke bata aiki, shi yasa ne magana ɗazu na ce akwai mai gaba ɗaya mai rusau gaba ɗaya rushe aikin gaba ɗaya, kamar ridda rusa aiki take duk shekarun da mutum ya yi, kamar wancan misalin da na ba da. Akwai kuma mai zabtara amma da yawa, kamar yadda na ce katafilan nan na ɗiban yashi an tara ko ta ɗebi ƙasa an tara, kaga ba duka take kwashe ba, amma ɗiban ta guda ɗaya ba wani abin da zai ɗebo abin nan da ƙarfi ga nauyi kamar wannan ɗiban. To haka akwai kuma zunuban da ke ɗebe ayyukan alkhairi kamar yadda wannan katafila ke ɗiba. Kan riba, kamar riba misali, alladhi tashara intisharan nari fil hashimi, wanda yau riba ta yaɗu ta banzama kamar yadda wuta ke banzama cikin karmami, shine hashim. Idan wuta yanzu ta shiga cikin karmami tana tsaitsayawa Ko mu ce cikin ciyawa busassa, dan wani bai san ma karmamin ba, shine rikicin. Faqad thabata an Aisha radiyallahu anha, ya tabbata an Aisha annaha ay sa'alatha imra'atun faqalat, wata mace ta tambaye ta wata rana ta ce, ya ummul mu'minina, inni ibta'tu gulaman min Zaid bin Arqam bi 800 dirhamin nasi'atan, wa inni ibtabtuhu ay ishtaraituhu bi 600 dirhamun ay naqadtuha. فقالت عائشة رضي الله عنها: بئس ما اشتريت وبئس ما اشتريت، إن جهاده مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بطل إلا أن يتوب. Wato wata mace ce ta bada ta tambayi ummul mu'minina, ta ce ta sai wani bawa daga Zaid bin Arqam bi 800 dirhamin nasi'a, cewa idan sai wata ya ƙare za ta bashi wato dirhami 800, amma a jinkiri. Sai kuma daga baya wayanne tabtuhu, sai kuma na nemi ya saida man da bawan yanzu in dai kuɗi hannu ne kuma ishtaraituhu bi 600 dirhaman naqattuha, to ni kuma in dai kuɗi hannu ne zan saya a dirhami 600. Kaga bambancin nawa? 200 ko? Idan bashi ne 800, idan kuɗi hannu ne 600. Wannan shi yasa kuka ga wasu malamai kamar yanzu da na ce ku ji wannan ƙasar ɗin na Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemu, na gaya muku a wannan yana da fa'ida matuƙa. Kada ku bari mu wuce lokacin da muke cewa ku jin har mu shiru mu ƙyale wani shi bai ji ba. Yana da gayatu ahammiya ka bi sidin nan ka ji abin da ya faɗi na ilimi a cikin wurin nan. Akwai karantarwa ba ƴan kaɗan ba, kuma cikin natsuwa bi kulli abin nan natsuwa da abin nan ba fahimta. A ciki yayi wannan magana yake cewa shi yasa wasu malaman suka yi saɓani idan wajen ciniki ne yanzu ka saya kuɗi hannu ₦100, amma in abin nan ne in bashi ne ₦150, shin ya halatta? Wasu suka ce bai halatta ba, ba zai riba ce da wayo. Wasu kuma suka ce to in abu ne wanda ba matsa ma za a yi ba, ba abinci ba ne, ba wanda ya zama ma dole ba ne, ba wani abu ne ya sa ka saya abin nan ne, amma dai duk da haka na akwai kunji kunjin riba cikin wannan abin. To irin wannan ne aka yi magana nan. Sai ita da aka tambayi ummul mu'minina menene matsayin wannan cinikin, ta ce ke abin da kika faɗa sayen nan da kika ya munana, kuma abin da kika ce zaki bashin nan shi kuma 600 idan ya ansa shi kuma ya munana, domin da wannan ya ɓata jihadin da ya yi kuma ya ɓata duk wasu ayyuka nashi sai dai in ya tuba. Abin da muke so mu tabbatar nan akwai ayyukan da suna ɓata manyan muhimman ayyuka na zunubi in an yi, shine abin da ya sa ta kawo wannan dalilin. Ya fito ko? Wannan in ka duba cikin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab akwai ƙarin bayanin sanan juz'i na 1 shafi na 338, wa Majmu'u Fatawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah juz'i na 29 shafi na 430, in mutum yana so ƙara duba bayani a can. Wannan shine dai game da magana abin da ya shafi jihadi na ɓangaren muhimman su jihadi da dukiya ko da rayuka ko kuma da abin nan ba. Ina ganin nan za mu tsaya, fal naktafi bi hada. Sai alfar'u sabi, wannan na bakwai, alamalu salih fi ashari dhilhijja, ayyukan alkhairi tana zuwa cikin aiki cikin zulhijja. Sai kuma shi sati mai zuwa in kaddara Allahu lal baqa. Mi kace Malam Aliyu? Na'am. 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 Eh. Ko da mi? Eh. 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 To. Mun taɓa karatu cikin wurin ko? To. Na? Na san shi wannan Ustaz Zakariya ko?
An taɓa ƙungiya a je gidan gurin malam kan maganar wannan makaranta.
Eh.
Ya za a yi malam ka taimaka ka ba wa al'umma dama a zo a gyara wannan makaranta domin al'umma su gaba da amfanuwa da ita.
Eh.
Amma sai a ce an ɗauko wani shugaba daga fara ko an ɗauko shugaba daga Bauchi ko an ɗauko daga Bauchi ko ce zo garin mu. Duk wannan makaranta ce tun da akwai hannun shugabannin sarakunan arewacin Najeriya, kuma tun lokacin Premier da aka yi ita kai ma ka da duk wanda ya zo in dai ba su ne suka ce sun yarda da kai sun baka dama ka je ka kaza ba, ba mai iya yi. Ce ko In na ce zan sa wani abu a kai, ya ce zai zama fitina. Ya ce ku ba za a zo da abin ya ce wa Jama'atu Nasril Islam, ku nake taimakawa don ku zauna lafiya. In aka ɗauko abin nan aka ce mu riƙe shi ko a ce a yi kaza, ya ce gaba ce za ta faru a cikin al'umma, shi ya sa muka ƙyale.
Ta haka an yi barna, tunda ai ba nan ne ta kaɗai bace ba, ɗayan tana nan wajen abun nan ɗin su Malam Abubakar bai ta ɗin ma ba ka take ba. Da kwanaki ai har an taɓa bara ne ina jin har an taɓa ta za a yi wani abu da a wurin ko za a yi mata, ita ba tana nan yanzu yadda take. To kaga dai ai barna ta samu, ga wuri ga fili. Kuma misali nan ba da ku na gaya muku ba, ai mun taɓa yin magana nake cewa tsoron da nake wannan filin na sun tambala da ake idi a jiki. Na ce yanzu inda ba waɗanda suka abun nan ba, ba musulmi ba aka ba wannan filin, shekarun da ya yi kafin a kawo kamar yanzu har a zabtare shi a ce wai ana abun nan ba, to da sun yi wani abu a wurin tuntuni, da sun yi wani abu wanda zai zama abun nan ba. To amma yanzu dai an ce wai sun ara ko? To yanzu wannan zuba abin da aka zuba nan wurin sun ara zuwa gobe, an ce aro aka yi ko? To ka kalli inda fa aka zabtara, kalli ya inda aka ɗiba a wannan wurin, amma an ce an ara ne wai. Haka dai na ji wasu sun ce Allah ya sa su maido da aro. To kaga irin waɗannan abubuwan sakakin mu ne gaskiya, ba ma yin abubuwan da ya kamata. Na'am.
Malam, game da dawakai da aka yi magana a baya.
Eh, yauwa, gara ma mu fita daga nan kan mu jawo rigima ba.
Yawwa.
Mu tafi wajen dawakan nan.
Musamman masu kuma na sarauta, su kuma za su shiga babin kamar na polo ko kuwa?
Eh, to kan me aka daure su? Can yanzu misali in ka ga doki gidan Amirul Mu'minin Umar, haka ake daure shi dan a hau a kilisa a gari, ko in za a yi sallah a yi hawan sallah, me ake da shi? Ka ba da ansa. Har wani daga cikin masu jihadi baka ga sai da ya ɗebi kuɗin shi kusan kuɗin da ba a taɓa ganin an ɗauka aka sai doki, ya ɗauka ya sai doki ba. Da aka zo aka yi mai magana aka ce yanzu irin wannan maƙudan kuɗi ka cire suka sai irin wannan doki, ya ce i saboda aikin da zai yi kuma ba aikin da ya fi shi, shi yasa zai saye shi da kuɗin da ba kuɗin da suka kai abin da ya bai taɓa sayen wani abu mai tsada kamar wannan ba, saboda dokin nan jihadi za a yi da shi. Wani kuma ya tafi wajen jihadin, ina tsammanin Abdullahi bin Mubarak ne ko? Ya tafi wajen jihadin, shi kuma ya ɗaura dokin, an sawo dokin, shi kuma ya ci lambun wani, ya ɗanci wasu kaya. Mai lambun ya zo, ga mai lambu, ka yi haƙuri mai lambu, doki na ya ci maka abin nan ɗinka, yi tsada ko nawa ne a biya ka abin da dokin nan ya ci, don dokin nan ana yin aikin da ya fi kowane aiki ne da shi, kuma gashi ya ci haram. Shi kuma mai lambu ya ce a dokin jihadi shi ya bari, shi kuma ya ce ai tun da dai ya ci baka ba mu ba, ni na ban ma dokin, zan sai wani ni kuma saboda aikin da nike da shi bai da mahimmancin da ya kai a rayuwata kamar shi. To auna a wanda zai zo daure su da yawa kawai saboda in za a yi sallah a fito a hau, kawai a yi kwalliya a yi ta yawo ana bushe-bushe ana kaɗe-kaɗe maza da mata, ai kai ma ka san hukunci. Kan mu manta fa sarakunan nan asalin su fa kujerun nan duka da kake ji fa ɗaliban Shehu Usmanu bin Fodiyo ne ba, aka zo aka kafa wannan makarantar da su. To kuma yanzu fa kalli fa yadda abin ya zama. To ba so muke mu zage su ba kawai masu wani abu, mu tsaya nan ma kada mu shiga inda ba ruwan mu. Na'am. Sai ka ƙara dai.
Eh, batun ayyuka masu cinye aiki na ƙwarai.
Eh, na ce akwai masu cinyewa gaba ɗaya, akwai masu ɓantara amma babbar ɓantara.
Eh, mun samu da ridda.
Ita wannan ita ke rusa gaba ɗaya.
To ita kuma riya wanne babi za ta fada?
Riya irin wancan babin take, sai dai riyan sai ta zama kashi-kashi, saboda akwai riya kala biyu ne, akwai mukhrija minal milla, akwai wadda bata kai ga haka ba. To ita riya can wajen babin farko take, in ta yi ƙarfi to za ta girma ta girma kamar wancan, sai ta kai ga riddan ko ta kai ga ta cinye ita ma ta lashe kamar yadda wannan ke lashewa. Dan duk abin da yake da ridda alaka yana da kusa da, amma riya ba a sa ta kai tsaye, dan akwai riya karama akwai babba ko to shine. To amma dai ta fi kusa da wancan na farkon. Su ko waɗannan kabira ce, manya-manyan zunubai ne, zina na ciki, riba na ciki, su ne manya-manyan da za a abin nan ɗinsu. Ga kuma kisan kai, kashe mutane, wanda da yake kashe mutane to yana yin abin da zai ɗebe mai aiki, ɗibar da ake yi a aikinsa ba ya kaɗan ba ce. Domin wanda ya kashe wani haka nan kawai ba gaira ba dalili, cewa fa aka za a cafka mai wanda ya kashe shin nan ya zo da shi gaban Allah, Yana riƙe, in ya gutsutsura shi ne duk inda ya sa rai ko ina ne jini na ta kwarara, ya je gaban Allah da shi yana ci kuma ya ce ya Allah gashi, a tambaye shi lima qatalani, saboda me ya kashe ni? Kana gani akwai yadda za a yi wannan shari'ar? To sannan kuma ga waɗancan da muka yi magana cewa a tadaruna manil muflis, kun san kowa ne ne fallasashe? Suka ce al muflis fina man la dirhama lahu wala mata, shine wanda bai da kuɗi bai da abin sayarwa. Ya ce a al muflis fina man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakka, shine wanda zai zo ranar kiyama ga sallah ga azumi ga zakka, amma wa qad zalama haza, ya cuci wannan, sannan bayan haka nan wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan, wa akhadha mala hadha, ya wa fasaka irda wannan, gashi nan gashi nan gashi nan, har mutuncinsa har jininsa har wane ne dinsa. Saboda haka fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, sai a dinga ɗiba a ba wannan daga kyawun aikin shi, a ba wannan. Fa in faniyat hasanatu qabla an yaqdi ma alai, idan ya kasance kyawun aikin shi sun kare kafin ya gama biyan abin da ake bin shi, ukhudhat min khatayahum wa turihat alayhi thumma turiha fi nar, sai a ɗauko zunubin sa a lafta mai, sannan ma haka na jefa shi wuta. Shi yasa kake jin ana cewa wanda ya kashe wani duk aikin shi zai dawo kan shi, saboda ai za a zo ne a gani da yana da rai da ya tuba, da yanzu an kashe shi, wanda aka laifin sa sai a ɗauko a lafta mai wanda ya kashe shi. To ka gani, kaga wannan ai kaga shi ma ya zabtara aiki ko, kuma gashi ta an je da su ma su har sun je ma lahiran. To akwai wanda kafin ma a je lahiran daga nan yayi abin da ya zabtare su, yayi zina, yayi sata, yayi manya-manyan zunubai da aka yi magana. So kaga sai su ta ɗebe kyawawan ayyukansa, suna ɗebe kyawawan ayyukansa. Ku duba fa nan kwanaki muka karanta wani abu dan ka gane yadda magabata ke tsoron laifi dan kada ya lalata masa aiki. Wani fa aka yi magana cewa wata mace ce mijinta ya je jihadi, sai ita kuma abincin gidansu ya ƙare, sai ta tafi za ta je ta sayi dabino. Da ta je wajen sayan dabino aka zuba mata dabino, ba sai ta zo miƙa kuɗi ba, ba ta sa safan hannu ba. Da ta miƙa kuɗi kawai sai shi mai dabinon sai ya ga hannunta haka, sai ba shi sha'awa. Da ya zo an sa kuɗin nan kawai sai ya cafka kuɗin da hannunta gaba ɗaya, sai ya ja kawai kai bakin shi ya sumbanta. Ita kuma ta nuna aibin abin nan. Daga baya ya tuno kai abin nan fa da ya shedan ya sa shi abin nan, bai rufe shagon nan ba, bai komi bai falla da gudu yana ihu yana kururuwa kaman ka ce yaƙi aka zo yi. Ya je ya hau har kan dutsen Uhudu, ya ɗebi ƙasa ya zazzuba ma kanshi, ya yi kaca-kaca yana cewa ya halaka, ya halaka, ya halaka. Lokacin bayan la'asar ne gab da magariba ya gangaro da gudu, kadibi inda Uhud yake kallin da masallacin manzon Allah yake. Ya gangaro da gudu daga can yana ihu, ya zo ya shiga cikin masallaci, ya yi alwala, aka yi sallar magariba da shi. Sannan ya zo wajen manzon Allah yana cewa na halaka, na gama yawo manzon Allah, na halaka. Ya ce kai kawai mai kai? Ya ba da labari ya ce ga abin da ya Nabi ya yi shuru, ya ce na halaka, ka nema man mafita ya Rasulallah, na gama yawo. Ya ce wannan sallan da muka yi, kayi alwala, kayi ta tare da mu? Ya ce na yi alwala, na yi tare da ku. Sai ya ce an gafarta ma ta dalilin wannan abin da ka zo. Innal hasanata yuzhibna sayyi'at, wannan kyawawan da kai su suka raba ka da wancan masifan da kai. To ka duba wannan yana gudun fa dalilin wancan abin ayyukan sun lalace, balle wanda zai yi zinan da gaske. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. An ce akwai wata yarwa da ta ce a sa su cikin addu'a, an sace masu dan uwa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi mafita, da duk sauran ma musulmi Allah ya ba su mafita. Wannan musiba Allah kai mana maganin ta don tsarkin sunayen. Wannan tsoro da muke ciki da firgici, muna roƙo Allah ka ba mu mafita. Allah muna tuba akan abin da muka yi ja mana wannan musiba. Allah mun tuba. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.